To, lokacin da wannan al'amari ya faru, shi mai martaba sarki abin da ya damu da su littattafansa, don shi makaranci ne, duk wanda ya san sarki ya san shi da harkar littattafai. Saboda haka ba abin da ya fi tunani irin littattafansa. Saboda haka su ne dai a muka mai da hankali wajen tabbatarwa cewa an kwashe su an kai su wajen da yake za su samu ingantaccen kulawa.
To gaba ɗaya aka kwashe ko kuwa akwai wanda aka bari?
Alhamdulillahi, mun samu mun kwashe duk littattafan da suke libraries ɗin nan guda uku, da nan ƙasa da sama da nan can tsohuwar library inda journals ɗinsa suke. Mun samu mun kwashe, kuma su ma kansu da mai martaba sarki yana da yaƙinin ba abin da zai same su, za su zauna safe, za kuma accessing ɗinsu na harkar ilimi yadda ya kamata.
Wato za a amfani da su ta harkar ilimi kenan.
Da yana da tabbacin hakan, ba lallai ba ne ya ce ma a taɓa su, amma gudun kada a basu ya zamana an zo ko sun ɓata a haka yau a ɗauka san littafi dai yadda yake, wani kawai zai zo ma sai ya sha'awa ya ɗauka, a ɗauki ɗaya, ƙarshen ta zo a yi asarar su gabaki ɗaya. Aƙalla ba a ƙasar ba muna da rekod dama tsakanin littattafai da journals, mai martaba sarki yana da aƙalla 40,000 da ɗoriya. Banda kuma wanda yanzu haka suna nan sun taho daga Ingila, suna Lagos, ana ƙoƙarin a kawo su a ƙara sama musu wajen ajiya, su ma wajen littattafai 22,000. Amma yanzu dai wanda muka ɗauka daga gidan sarki aƙalla sun kai 42,000 da ɗoriya.
To kiyasin su fa, tunda wannan da gani suna da tsada kenan.
A taƙaice littattafan nan ba su gaza miliyan 200 zuwa sama ba, wannan abin da nake iya sani kenan. Amma idan ka ɗauka kaga akwai littattafansa tun watakila yana makaranta ai, wanda ba za mu ce ga kiyasin su, amma wanda muka san dai libraries da aka rinka saya daga Turai ana kawo wa, aƙalla kuɗin su ya haura naira miliyan 200.
To ina fa zancen motocinsa nasa na kashin kansa na hawa, an tafi da su koko suna an bar su a masarauta?
A personal motocinsa da yake da su, mun ɗauke su daga nan mun killace su. Lokacin da mai martaba sarki zai fita, abin da ya ce nakan iya tunawa, da wanda zai gaje shi zai yi amfani da wannan kayan, shi ba zai taɓa ba, da sai ya bar masa su ya amfani da su. To amma gudun kada a bar su ƙarshen ta 'yan shigar da kaya ba a sani ba ko a zo a rasa su ga baki ɗaya, mu ba a tattare su ba, an je an ba masu buƙata, shi wanda zai shigo ɗin bai amfana ba, don ka san yadda dai canji yake a wannan tsakanin, komai na iya faruwa. To su ma dai mun samu mun tattare kayayyakinsa na sawa, a alkyabbinsa da rigunansa da wasu daga cikin takalmansa, mun tattare su, su ma mun killace su.
To maganar dawakai fa da kuma su kansu sirada na hawan sarki ba?
Gabaki ɗaya dawakan sarki da suke nan da siradansa gabaki ɗaya ya ce ya bawa wanda zai gaje shi ya ci gaba da amfani da su. Sirdi guda ɗaya kawai na san ya ce a ɗaukan masa, shi kuma wannan sirdi sirdi ne mai tarihi, ya gaje shi daga wajen mahaifinsa Ciroman Kano, shi kuma Ciroman Kano ya gaje shi daga mahaifinsa Sarki Khalifa, Sarki Khalifa ya gaje shi daga Sarkin Kano Abdullahi Bayero, shi kuma ya gaje shi daga Sarkin Kano Abbas mahaifinsa. To kaga sirdi ne mai ɗimbin tarihi, wannan sirdin kawai ya ba da umarni ya ce a ɗaukan masa, da takobinsa shi ma mai ɗimbin tarihi. Duk sarki abin da yake a wajensa a nan dogon gida da soro na kujeru da shauransu duk babu wanda ya ce a taɓa. Kuma ni a sani na ni dai ba mu taɓa abin da ya shafi kujeru da wasu kayayyaki da suke cikin wannan wajen ba, ya an bashi duk wanda ya zo ya ci gaba da morarsu.